Ai Najeriya tana matsala har yanzu. Kaga ai lokacin da Lord Lugard ya zo muna raye? Ba ma raye. Amma kai baka ga gine-ginen da ya ba? Eh? In baka gani ba, ka je House of Assembly na Kaduna. Ka san sunan wajen ko? Lugard Hall.
Na'am.
Don Allah, tun da ya gina, ka ji an ce maka wani rukunin gini ya rushe?
Hassan Usman Katsina.
Ya rushe?
A'a.
Bai rushe ba. Ko? Ka je High Court na Kaduna. Yanzu gine-ginen da aka yi a baya ba su inganta ba irin na farko. Ya yi mulkin Najeriya. A lokacin shi an yi bore a Najeriya, amma boren ba wai don matsalan cewar ya danne mutane ba ne. Ana bore ne na neman 'yanci. Ko? Sir Richard ya yi mulkin Najeriya. Shi ma aka ci gaba da bore na neman 'yanci. Sir Richard shi ya fara fasalin Najeriya a yadda take yanzu. Saboda boren da ake na neman 'yanci, Sir Richard shi ya fara cewa a zaɓo 'yan Najeriya su shiga fasalin waɗanda za su yi hukunci ga tsarin ƙasa. Aka kuma zaɓo mutane. Sir Richard shi ya fara cewa ya kamata a fara tattaunawa da mutanenmu don a kai ga an samu 'yancin Najeriya. Wannan ba alheri ba ne?
Alheri.
Clifford shi ya fara, Sir Richard ya ci gaba. Lokacin da Lyttelton ya zama shugaban ƙasa a Najeriya, sai da ya tabbatar da cewar sarauniyar Ingila Elizabeth ta biyu ta yarda cewa za a ba Najeriya 'yanci. Ba alheri ba ne?
Alheri.
Tafawa Ɓalewa kuwa, in za a yi magana shi yanzu, ka san ba mu san abin da ke barzaku ba ko? Za a iya cewa a mutuntaka ɗan aljanna ne. Ana iya faɗin haka don yadda ya riƙe Najeriya. Ko? Yakubu Gowon ya zo. Ko a banza Yakubu Gowon ya ɗinke Najeriya. Saboda an samu matsalar Biyafara. Ko? Kuma ya tsaya jajircewa har Najeriya ta ci gaba a yadda take. Alheri ne ko ba alheri ba?
Alheri ne.
Aka zo Murtala Muhammad, shi kam ba a ma maganar shi. Tunda har yanzu a Najeriya, tun daga Lugard har yanzu ba a samu mutumin da ya kawo ci gaba ba a Najeriya cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kamar Murtala Muhammad. Obasanjo ya zo, inda aka fara samun lalaci kenan. Suka fara lalata Najeriya. Kaga ɗaya ko? Shagari ya zo. Shagari da ya zo sai ya fi girmama ministocinsa a kan tsarin tafiyar ƙasa. Har aka kai ga Najeriya ta shiga wani gargara na mutuwa saboda matsalan tattalin arziki. Muhammadu Buhari ya karɓa. Ko? Da ya zo da zafi akan zai ɗinke Najeriya, 'yan uwan shi sojoji ba su bar shi ba. Ibrahim Badamasi Babangida ya zo. Da ya zo ya kawo wasu irin tsare-tsare waɗanda har yanzu su ne matsalar ƙabilanci na addini da yare da yanki a Najeriya a shekaru 8 da ya yi. Abacha ya zo na ya ɗinke matsalolin, shi ma ya farraka saboda ya so ya ci gaba da mulki a matsayin a zaɓe shi bayan ya zo ne a soja.
Lokacin da aka yi tazarci.
Shonekan kuwa ba su bashi ya yi mulki ba. Abdulsalami ya zo. Abdulsalami a shekara ɗaya sai da ya kankare duka foreign reserve na Najeriya. Lokacin da Obasanjo ya ƙara karɓar mulki, Najeriya kuɗinta na wanda ake ajiya a ƙasar waje an riga an kankare shi, an ɗibe shi saboda wai ana son a tafiyar da dimokuraɗiyya. Ko? Obasanjo ɓata wanda ya na farko sai ya zo ya ƙara lalatawa. Kuɗaɗen da Obasanjo lokacin da aka sallame shi daga prison, shi da bakinsa ya ce abin da ke asusun ajiya na naira 20,000. Ko? Ya yi mulki na shekara 8. Da ya gama mulki shi biloniya ne. Ina ya same su? Eh? Umaru Musa ya zo. Umaru ya zo da niyya mai kyau. Allah bai ba shi dama ba. Ya ce zaɓen da aka mani ma ba na kirki ba ne, ba kuma na gaskiya ba. Ya ce da damar da zan sauka, da na sauka a sake zaɓe, saboda na yi imanin an yi magudi. Wannan ba alheri ba ne?
Alheri.
Muka zo muka ce a bayan mutuwarsa Goodluck ya zo. Goodluck bai ma san lagon mulki ba. Ko? Najeriya ta shiga wani irin matsala a lokacinsa. Kowane ɗan Najeriya yana wayyo wayyo, Allah ya kawo dama. Ko? Muka ce Muhammadu Buhari ya zo ya yi. Muka ta'allaka rayuwarmu, muka jingina komai ga Muhammadu Buhari. Rayuwar mulkin shi alheri ne? Har gobe mulkin shi ba alheri ba ne ga Najeriya. Ko? Wannan mutumin yanzu ya zo. Sai da ya ba mu sanarwa fa.
Tinubu kenan.
Eh, Bola Ahmed Tinubu. Sai da ya ce mana fa zan ci gaba ne ga yadda Buhari ya riƙe Najeriya. In mu muna da hankali lokacin, ya kamata mu zaɓe shi?
Bai kamata ba. Can baya ya ce bai ma yarda da wata ƙasa mai suna Najeriya ba. Ko don wannan ya kamata mu zaɓe shi? Yaranmu da suke going a kudu, 'yan acaɓa, a 2003, wallahi da yawansu suka zo daga kudu suke ba da shawara ma iyayensu, kada ku zaɓi wannan mutum. Mun saurare su? Yau ka ga halin da muke ciki. Ka kwatanta daga can Lord Lugard zuwa yanzu. Don Allah, an taɓa yin ƙasa, an taɓa zama a Najeriya inda duk wayewan gari, duk wayewar garin Allah sai an kashe 'yan uwanku? Duk wayewar gari. A shekaru ukun nan duk rana sai an kashe mutane, sai an ɗauke mutane don kuɗin fansa. Sai wasu sun tara kuɗin da za su kai daji. Dole kuma wasu wallahi hawayensu na zubowa ne. Wani yanzu maganar da muke a dajin nan, yanzu an sa wuƙa ma wani. Yanzu maganar da muke akwai wanda ake ma fyaɗe a dajin. Yaushe aka taɓa Najeriya haka in ba yanzu ba? Kuma gwamnati ba ta ɗauki matakan da suka dace ba. Najeriya tana da 'yan sanda. Na yi imani har ga Allah, 'yan sandan Najeriya za su iya kwantar da wannan ta'addanci. Ba soji ba. Na yi imani da Allah, ina faɗa maka, 'yan sandan Najeriya a yadda aka san su, wallahi za su kwantar da wannan tarzoma. Amma mu ɗauka ba su iya ba. Sojin Najeriya, muna da sojin ruwa, muna da na sama, muna da sojin ƙasa. A awa 6, na rantse ma da Allah, in aka yi niyya, sojin Najeriya su ɗauko Najeriya daga Benue, su taro ta daga Kwara, su ƙara ɗaukowa daga kusurwar Borno, wasu su tsaya a yankin Nijar, a yi kawanya ma tsakiyar Najeriya, har da mu, da birni da ƙauye. Inda ake da gulbi a tura sojojin ruwa. Ina za su kai wata 6? An gama da su. Amma an bar su suna ta kashe mu. Mu kuma muna cikin tasku. Yanzu ka ga kasuwanci a arewacin Najeriya. Wallahi abin da nake lura da shi, inda nake sayan ƙosai, inda nake sayan masa da safe, wallahi yanzu in ina wucewa sai in ga ba wurin, ba ma murhun. Kasuwanci ne fa wanda bai wuce fa naira 70,000 ba fa, shi ma an kashe shi. 70,000 ake maka magana. An kashe wannan kasuwanci. Wanda take samun ɗan waken nan ta sayi exercise book ma ɗanta in zai je makaranta, in baban shi bai da shi, ita ma yanzu an gurgunta ta. To wace irin ƙasa muke? To shi yasa 'yan arewa matsalansu ne, ka gane ko? In suka so su zaɓe shi so 1000, in suka so ma su gyara kundin tsarin mulki, su ce Bola Ahmad Tinubu sai ya mutu zai bar shugabancin Najeriya, wannan matsalan arewa ne. Amma Allah ya danƙa ma arewa dama, don mu muka fi yawa. Ko an ƙi ko an so, mu muka fi yawa a Najeriya. Kuma yau ɗin nan in muka ce Ahmad Bola Tinubu ba zai ci gaba da mulkin Najeriya ba, muka kuma kaɗa ƙuri'un da bai kai shi ga kujeran ba, wallahi muke da nasara. Saboda Allah bai yarda da zalunci ba. Kuma mu ɗin nan mu ne dai Najeriya, duk yadda aka kaskantar da mu. In ba ma shugabannin arewa mutane ne waɗanda suka kasa sanin hagunsu daga dama ba, ya za a yi a kaskantar da al'umma a yadda muke yanzu? Duk duniya ba inda ake wahala irin arewacin Najeriya. Nijar yanzu in suka shiga maganar da muke ciki, wallahi bore za su yi. Arzikin Nijar ya kai namu? Amma ka ga halin da muke ciki. Don haka in za a yi zaɓuɓɓukan nan, mutane su gane, su waye, su ankare, su san cewar dama ta zo masu na su yi zaɓe bisa adalci, su zaɓi mutumin da zai kai su gaci don a samu zaman lafiya a Najeriya da Arewa. In ba haka ba, wallahi ina faɗa maka kuma na sha nanatawa, in muka ƙara zaɓen shi, ni da kai zai wuya mu shaida juna a zaɓen gaba in dai ya ci. Na gode ƙwarai. Yawwa.